Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani, shiri irin na musamman wanda za mu gabatar muku shi kai tsaye daga cikin halin balaguro. Shirin namu na yau zai mai da hankali ne a game da sauraron ƙararraki guda biyu da aka yi a babban kotun ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO, sakamakon shigar da ƙara da lauyoyin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum suka yi, da shi da mai ɗakin shi da kuma ɗan shi Salim. Sai kuma ƙara ta biyu wadda waɗannan sojoji suka shigar da sunan Nijar na cewa an tauye hakkin Nijar ta hanyar garkama mata takunkumi ba bisa ka'ida ba. Ƙara ta farko wadda aka fara gabatarwa ita ce wadda lauyoyin waɗannan sojoji suka gabatar a gaban ita wannan kotu, inda lauyan ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ya gabatar da ƙorafin cewa a makare aka gabatar mai da kundin da ke kumshe da ƙorafe-ƙorafen da su waɗannan lauyoyi masu kare waɗannan sojoji suka gabatar da zummar cewa an tauye hakkin jamhuriyar Nijar ta hanyar garkama mata takunkumi ba bisa ka'ida ba. Wannan ƙorafi nashi, shugaban ita wannan kotu ya saurare shi, wanda hakan ma ya yi sanadiyar ɗage wannan ƙara har sai ranar 21 ga watan Nuwamba mai shirin zuwa, idan mai girma da ɗaukaka ya yarda. Wanda yin hakan, a cewar shugaban ita wannan kotu, ba da dama ne kamar yadda ka'ida ta ce ga ɓangaren da ke kare ita wannan ƙungiya ta gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO. Ƙara ta biyu da aka saurara ita ce wadda lauyoyin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya da mai ɗakin shi da kuma ɗanɗan shi Salim suna masu tuhumar waɗannan sojoji da laifin take hakkin ɗan adam da kuma cin zarafinsa. Sannan kuma suna tuhumar waɗannan sojoji da aikata ba daidai ba ta hanyar yi ma doka karan tsaye, wanda kasancewar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya yana da nauyin jama'a wanda aka azamai ta hanyar zaɓen shi da kuma ba shi damar ya jagoranci wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar tsawon shekaru 5 a demokaradiyance. To bayan an keɓe mintuna 15 ga kowane ɓangaren na su lauyoyin, an saurare su ɗaya bayan ɗaya. Lauyoyin da ke kare ɓangaren shugaban ƙasa sun gabatar da hujjoji da dalilai waɗanda suke nuna cewa lalle an aikata ba daidai ba. A ciki ma har da taɓo zancen hurci marasa daɗin ji da General Tumba ya yi a birnin Lome na ƙasar Togo, wanda lauyoyin shugaban ƙasar suka nuna cewa waɗannan kalamai ne masu hatsarin gaske kenan. Saboda haka akwai buƙatar ɗaukar matakin gaugawa wajen yanke hukumci sakamakon shigar da ƙara da suka yi a ita wannan kotu. Lauyan da ke kare ɓangaren sojoji su ma sun gabatar da kansu da namiji da mace. Duk da kasancewa ana zaman kotu, to sai da kotun gaba ɗaya baki ɗayanta ta kwashe da dariya ana mamaki, wanda kuma cikin huska ita lauyan da ke kare waɗannan sojoji an ga alamomin damuwa. Me ya jayo haka? Wasu maganganu da ta kwaɗi wanda ana ganin cewa kamar ita da kanta da ta kwaɗe su kamar ba ta yarda da su ba, abin dai watakila magana kubce mata ne ta yi, ko kuma a'a hujja maras hujja ce, ko kuma kaka abin yake, inda ta kwatanta cewa ai hasili ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ba garkame yake ba, kuma yana cikin 'yancin shi kamar yadda doka ta bashi. Sannan kuma mai ɗakin shi Khadija Bazoum da ɗanɗan shi Salim, ai Tchiani ya gaya ma wani babban ofishin soji ya ce ya gaya musu su tahiyarsu. To ko da ta kwaɗi wannan magana sai kotu ta yi kwa da dariya, abin yana da ban mamaki. Shine cewar da ta yi shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum yana tare da 'yanci da walwala, a'a illa abu guda ne ya hana shi tahiya saboda a kare lahiyar shi, a bashi tsaro. To wannan magana ita ce tabba mahalarta kotun dariya a ciki har da su lauyoyin. To abin tambaya a nan wurin, shin a iya cewa waɗannan alamomi ne waɗanda suke nuna cewa kowace safiya da marece su waɗannan sojoji da ke yin garkuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, hujja sai ƙara ɓace musu take, abin har ya kai ga lauyoyinsu? Shin Allah ya yarda gaskiya ta hito ga hili kowa ya gane ta Har wanda baya da zurfin tunani, har wanda ba shari'a aikin shi bace, ya gane me ake nufi cikin wannan lamari? Lokaci shi za a ba mu amsa. Muna jina ranar 30 ga watan Nuwamban shekara ta 2023 mai shirin kamawa, idan mai girma da ɗaukaka ya yarda, mu gani shin wani irin hukunci kotun CEDEAO za ta yanke game da wannan al'amari wanda lauyoyin shugaban ƙasa suka ce yana buƙatar a ɗauki matakin gaugawa ciki, saboda akwai maganar cin zarafi da keta hakkin ɗan adam har da ma barazanar kisa a ciki, abinda su lauyoyin da ke kare waɗannan sojoji suka masanta ta bakin ɗaya lauyan namiji, inda ya ce a'a, ba a fahimci maganar Tumba ba ne, ba haka nan ne yake nufi ba. Ya yi zancen in aka ce za a hita da shugaban ƙasa, to akwai yiwuwar a sa rayuwar shi cikin hatsari. Kai dai gashi nan dai ya yi ta maganganun kwaskwarima. Sai kuma labari na gaba shine al'amarin da kenan yana faruwa game da su waɗannan sojoji ta ɓangaren diplomasiya. Duk inda suka tahi sai a koro su, a ce ba a amince da su, a ce ba a yarda da su a matsayin hukumomi ba. Majalisar Ɗinkin Duniya sun je an koro su, sun je Maroko an koro su, sun je Saudi Arabia an koro su. Ƙungiyar Tarayyar Turai hasali ma ita ta liƙe ƙofofinta gaba ɗaya baki ɗaya ɗungurungum. To daga cikin abubuwan da ke ƙara ban mamaki game da su waɗanga sojoji shine ɗaukar jirgi da shi wanga Ya'o Bakar Sangare ya yi, ya tafi baya da labari. Wai sai da ya je Casablanca, ƙasar Maroko, sai aka ce mai to kai haka ka yi sake ka zo nan Kamaru saboda ba a buƙatar ku. To abin tambaya a nan wurin, shin mutanen da suka hito suka ce à bas la France, Faranshi ta hana musu ci gaba, ba su santa, to ina kuma ku ina shiga taron ƙasar Faranshi? Wani al'amari wanda yake nan sannu a hankali yana ɗaukar hankalin al'umma shine wanzuwar rashin doka da oda ƙarƙashin wani salo irin na kama karya. To yanzu wani abin da kenan yana taɓarɓarewa shine zaman zulumi da ke ƙara wanzuwa cikin al'umma, saboda kowa yana tsoron kanshi. 'Yan magana kaɗan ka yi bisa WhatsApp ko Facebook ko kuma cikin hada, ko kuma a'a kana da wani makwabci da ya tsane ka, sai ya tai akwai wani mutum da ake ce ma Lieutenant Colonel Bala Arabi, da an haɗa mai sai shi sa a je a tungumo mutum kamar ya shiga hannun 'yan kidnapping. Bayan an yi sati ɗaya, sati biyu yana gana ma arka ne da azaba iri-iri. Sa'an nan in macin lamba ya yi yawa, sai a ji labarin a ce mutum ai yana hannun 'yan service de renseignement na GP. Lieutenant Colonel Bala Arabe yana son ya sa kanshi cikin bakin duniya ne? Shin ba ya tsoron tarihi? Shin ba ya aiki da maganan nan da ake ce ma tsananin bauta shekara 100, in bawan bai mutu ba ubangidan na mutuwa? To marmakin shi Bala Arabe ya mai da hankalin shi kacokam ga samar da bayanan sirri, ƙaƙa ƙasa ta ini, ƙaƙa ta kwana, me ya shigo cikin ƙasa, me ya hita, ƙaƙa al'amarin yake. A'a, duk wanda ya ce ba ya ƙamna wannan tahiya irin ta kama karya, duk wanda ya ce sai Bazoum, duk wanda ya ce sai demokaradiyya, duk wanda ya ce a maido Nijar cikin hayyacinta, to sai ya gamu da kushin Bala Arabe, wanda za ya sa ashe a ɗauko shi a kai shi DGSE kin nan, wato wurin bayanan sirri, a je a hidda mai wando, a hidda mai riga, sai a bar shi sai ɗan kaliso ana walakanta shi. Ina magana da take nuna cewa wannan ƙasa akwai zancen doka da oda? Da wannan za mu kawo ƙarshen shi wannan shiri namu na yau na musamman wanda muka gabatar muku cikin halin balaguro. Muna godiya ta musamman zuwa ga 'yan uwa da amannan arziki, masoya demokaradiyya, masu yi ma jamhuriyar Nijar fatan alheri, sakamakon tarbanmu da hannu biyu da suka yi, sai mu ce mun gode, Allah bar mu tare da ku ranar 21 ga watan Nuwamba ko kuma ranar 30 ga watan Nuwamba, idan mai girma da ɗaukaka ya yarda, ya samu na da rai da sauran numfashi, za mu zo mu saurari ci gaban waɗannan shari'u da ake yi domin gwagwarmayar maido da tafarkin demokaradiyya a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka.